أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. Yau muna wace rana? Lahadi, kuma 18 ga watan 8, 2024, ko? Daidai da 14 ne ga watan 2, 1446. Yau shine karatunmu na ƙarshe a wannan littafi Akhdari, ko? Yau mun sauke shi. Na? Koda? Yawwa. Wannan shine littafi na nawa kenan muka sauke a nan? Na uku ko? Shine littafi na uku da muka sauke a wannan masallaci na garin Damatawa. To, kun heda inda muka tashi? Inda muka tsaya? Ina muka tsaya, ina za mu tashi? Eh? Fa idza sallama, fa in kuntum jama'atun, ko? Fa in kuntum jama'atan, ko ba nan ba ne? Fal afdalu lakum an tuqaddimu wahidan yutimmu bikum. Wa idza zada al imamu sajadatan thalithatun fasabbih bihi ولا تسجد معه. وإذا قام الإمام إلى خامسة تبعه من تيقن موجبها أو شك فيه وجلس من تيقن زيادتها. فإن كنتم جماعة, ko ba nan ba ne? Idan ku da yawa ne kuke sallah, fal afdalu lakum, wani abin da ya fi muku idan kuna da yawa, fal afdalu, abin da ya fi lakum a gare ku, an tuqaddimu wahidan yutimmu bikum, ku sa ɗaya a gaba ija ku sallah, ku tura ɗaya ya ja ku sallah, kada kowa itasa. Idan za ku zo ku yi sallah kuma kuna da yawa, to he ku sa mutum ɗaya sai ija ku sallah daga cikin ku, kar kowa itasa. Kun gane ko? Wa idza zada al-imamu sajadatan thalitha, idan liman ya ƙara sujjada ta uku, ya ƙara sujjada ta nawa? Ta uku. Kuma sujjada nawa ake yi? Eh? Sujjada biyu ake a ko? Kuma shi sai ya ƙara ya tafi sujjada ta uku.
An ɗago an zauna, an sake tafi sujada, an ɗago an zauna, kuma sai aka tafi aka sake za a tafi a yi ta uku. Fasabbih bihi, ku ce subhanallahi, wala tasjud ma'ahu, kar ku bihi ku sujada tare. Kun gane? In liman ya tafi sujada ta uku, ku ce subhanallahi, amma kar ku bi ya laheji ko ku ce subhanallahi. Idan bai gane ba ya tafi sujada, to kar ku bi. Kuna ganewa? Kaga kenan akwai lokacin da liman zai yi aiki a cikin sallah amma mamu ba zai bihi ba. Me yasa mamu ba zai bihi ba? Eh?
Saboda wannan abu ƙari ne kuma su ba sun je sun karanta.
Saboda wasu sujada uku ake ba, biyu ake yi ko? Kaga hiko bai kamata ya zo ya mana uku ba, ko kwa? To sai ku ce subhanallahi. Shi kuma idan bai ji ba ya ci gaba da sallah, to ku ƙyale ya tafi shi kaɗai. An gane ko? Wa idza qama al-imamu ila khamisati, idan liman ya tahi zai kawo raka'a ta biyar. Kuna ji? An yi raka'a huɗu, an yi zaman tahiya. A maimakon liman ya sallama kawai ya miƙe zai kawo raka'a ta biyar. Ko kuma liman ya yi sujjada guda biyu a raka'a ta huɗu, in a sallar isha ne misali ko a sallar azahar, ya yi raka'a ta huɗu, kaga ai in ya ɗago zaman tahiya zai ko kawai ya miƙe, wai hi ta biyar zai kawo raka'a. To ya za a yi? Shi ma ku ce masa subhanallahi. In kuka ce subhanallahi sai ya dawo ya zauna. Idan da kuka ce masa subhanallahi kawai ya ci gaba da sallarsa, to abin da za a yi shine tabi'ahu man tayaqqana mujibaha aw shakka fi, wanda yake tabbatar da cewa wannan raka'a ta hudun, wannan raka'a da ya tahi ta hudun ce, da haka daidai yake yi, to ya bi, ko kuma yana kokonto bai tabbatar ba, ya bi. Kaga liman ya tahi, kai kuma ya kake tunanin ai raka'a huɗu ya ka bi. Amma malamai suna ganin da sake a nan subhanallahi za a yi masa, ba za a miƙe a bihi ba, za a zauna. To amma abin da malam yake nufi shine wanda hi a lissafinsa liman ɗin akan daidai yake, shi ma da hi da liman ɗin da sun rafka ne, to sai ya bi shi. Wa jalasa man tayaqqana ziyadataha, wanda yake da tabbacin cewa ƙari za a yi, liman ya tafi zai ƙaro raka'a ta biyar, to ya zama sa kare bi. Kuna ganewa? In har ka tabbatar yanzu liman ya tafi ne ya ƙaro raka'a ta biyar, to kar ka bi shi. Tunda ai ba a yi raka'a biyar ko? Akwai sallah mai raka'a biyar? Babu sallah mai raka'a biyar. Yawwa. Da haka wanda yake da tabbacin cewa liman fa ƙari ya tafi, to tunda ka tabbatar liman ƙari ya tafi, to i zaman ka, kar ka bi shi. Fa in jalasa al-awwalu wa qama ath-thani batala salatuhu. Idan kuma ka zauna sai ka ga liman ya ci gaba da sallah, ka miƙe ka bihi, to sallah ka ta ɓaci. Tunda ai ka tabbatar da sallah ta cika. Tunda ka tabbatar da sallah ta cika, yanzu ka tahi ka bi liman, to ka tabbatar da sallah ta cika, ka tabbatar da ƙari yake. Shi ko duk wanda ya ƙara sallah da gangan ta ɓaci. An gane ko?
Wanda ya sallah ya wuce adadin raka'o'in da aka sahi ta ɓaci. Kun gane? Wa idza sallama al-imamu, idan liman ya sallama qabla kamali salati, kafin sallah ta cika ya yi sallame. Da ya raka'a biyu a sallan magariba ya yi sallama, ko da ya raka'a biyu a sallan azhar ko ya yi sallama. Sabbaha bihi man khalfahu, to ku na bayan sa ba za ku yi sallama ba, liman ya sallama ba ku sallama. Sai na bayan sa su ce subhanallah. Fa in saddaqahu kammala salatahu wa sajada ba'da salami. Idan ya yadda, ma'ana da kuka ce masa subhanallah, to sai i tashi, sai i tashi i kawo raka'a biyu, sai i sallama, sai i sujada bayan sallama. A sallar isha ko a sallar azhar sai liman ya raka'a biyu i sallama, to na bayan sai ku ce masa subhanallah. In kuka ce subhanallah, to sai ya tashi, sai i kabbara, sai ku bi shi, sai a ci ko raka'a biyu, sannan sai a yi sallama, sannan sai a yi sujada bayan sallama, sannan sai a sake yin sallama. Kaga an yi sallah mai sallama uku kenan ko? An gane ko? Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yin sallah raka'a la'asar ce ko azhar, ya mata raka'a biyu, da aka ga marhi ne ya tahi ya kawo raka'a biyun, sannan yayi tahiyya yayi sallama, sannan ya sujada bayan sallama. Kun gane ko? Wa in shakka fi kabarihi, idan yake kokonto game da labarin da shi wannan ya bashi, ya ce malam da aka ce subhanallah, ya ce me aka malam, ya ce malam ai raka'a bi kai, sai mun Imamu ya ga kawai bai yadda ba, raka'a huɗu yayi. To sai aka ce sa'ala adalaini, sai ya tambayi mutum biyu adalai, ce wai sallar nan raka'a biyu muka yi? In suka ce eh, shi kenan. Wajaza lahum al-kalamu fi dhalika, ya halatta su magana akan haka. Za su iya yin magana su ce eh bi kai. Wa in tayaqqana al-kamala amila ala yaqini, in ya tabbatar da sallarsa cika sallah, to yayi aiki akan yaqininsa. Wa taraka al-adalain, ya bar adalan biyu, illa an yaksura an-nasu kalfahu, sai dai in mutanen suna da yawa a bayansa, fa yatruku yaqinahu, sai ya bar yaqinin nasa, wa yarja ilaihim, ya duba mutane ya ce wai sallar ta mu ta cika? Sun suka ce eh ta cika, shi kenan. Suka ce bata cika bai, ta ya gyara. Kun gane ko? Sai malam ya ce a tamma bihamdillahi wa husni aunihi wassalat wassalam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ce littafi ya cika da taimakon Allah, littafi ya kammala. Wannan shine littafin Akhdari. Domin sauƙi ko yanzu shi kenan saura tila eh saura tilawa. To yanzu kaga da kaɗan da kaɗan littafin nan mun sauke shi, kuma sai sati. Idan aka ce ba fassara kake ɗauka ba, ba ma iya fassara ba, in ka ce haddace shi za ka yi ma da zama haddace shi. Tunda a sati iya karatun da muka kafin sati za ka iya haddacewa ko? Kaga wani sa'in sakaci ne yake sa abin da ya kamata a ce ka yi sosai kuma ganda sai ta hana ka. Sai ka ga yadda ake yi da kaɗan da kaɗan ɗin nan, in haddacewa kake ma da yanzu ka haddace. Ko?
Yanzu he sai mai kuma? Eh? Ba, sai dai saukar mu ba walima. Ko?
Malam, za mu yi walima.
Saukar mu babu walima kenan.
Malam, za mu tuno ta bayan kakan kaka ya zo malam.
Sai ka
Tuno da cewa mun yi sauka a baya, sai mu ɗan yi ƙwarya-ƙwaryar walima.
Ai a dafa, ai tuwo a gayyato fakirai da miskinai. Su zo su ci su ƙoshi, eh? Kuma da fakirai ne? Na? A'a, ba a yau kai gala ba.
Ai, malam, mu da su.
Na? A wani irin ƙoshi? Mana na ga ai wake ya bayyana. A sa shi a gaba mana a ci a ga ai za a ƙoshi. Kaga ba damunar bara ita ce ta jijjiga mutane ba wannan ba. Ka san jijjiga mutanen da suka yi? Akwai wanda mu a can haka ba riɗi ya ba, gaba ɗaya gonakinsa dawa ya. Aka zo aka sari hatsi, shi an kunto, amma shi ba a kunto shi ba.
Dama ba za ku Dama ba za ku.
Eh? Kaga idan mutum ba gero ya ba, kaga a irin wannan yanayi ya kamata a ce ka yi gero ɗan wuri ko? Tunda shi za a yi, za a sare shi da wuri. Don ka ce za ka yi dawa, za ka kuma sai kai ta saya kai baka fita daga baka abin nan. Eh? Girbi? To abin ya zo. Allah ya fitar mu lafiya. An haye saraɗin kenan wannan ko? To Allah ya samu dace. To a nan sai mu tsaya nan ko? Sai mu tahi a Ishmawi ko? Ko ba shi za mu tahi ba? Yanzu kuna da shi?
Malam, ba mu da Ishmawi yanzu. Da mun yi yunƙurin mu samu mu yi magana da mai kawo mana littafi. To, ranar Juma'a da yake an yi kwanakin wannan ruwa, su zo kasuwa ba. Sai dai muna ta ganin ta ina ya kamata mu samu mu bullo al'amarin. Sai dai wata ƙila ma dai ko za mu iya haɗuwa da malam sai dai ranar Juma'a, tunda mu ba lambar wayarsa ce da mu.
In dai an siyo Ishmawi ɗin sai a yi mun, ya sanar da ni ko? In ya samu. In bai samu ba kaga sai lokacin da aka samu ko?
Allah ya sa ma sun zo masu littafin nan. Insha Allah da wannan satin zai zo.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada. Wanda muka kuskure Allah ya yafe mana. Abin da muka faɗa a ciki Allah ya ba mu lada. Kurakuranmu Allah ya yafe mana. Yanzu kaga mun sauke, mun yi ƙawa'idi ko? Mun yi wannan littafi la ilaha illallah ko? Mun zo mun yi ƙawa'idi. Wani ya ce ba ƙawa'idi ba ne, wai ƙawa da idi ne. Irin masu sukan karatun nan. Mun yi ƙawa'idi, mun yi akhdari. Idan za mu yi Ishmawi. To kaga wannan majalisi ya kamata a ce duk karatun da muka yi din ana tsayawa, ana ƙoƙari, ana dubawa, ana nanata. Tunda karatun ya fara girma. Idan aka ce yanzu mun je mun samu Ishmawi, yanzu a karkara yanzu kafin ka sami wannan wanda ya sauke shi, to kaga sai ɗaiɗaiku. To kaga mu da muka samu dama bai kamata ce mun yi wasa da shi. Ko? Mu dinga yin nazari. Yanzu kaga ba mun je mun gama littafi ba, ka je ka jingine kayanka. Shi kenan ba a ƙara taɓa shi ba. A'a, nazari ya kamata ka dinga yi. Ana nazari kullum. Idan na zo wani sa'in a nazarinka in ka ga ka samu inda baka gane ba, sai ka ɗan ɗiga ɗan fensiri ko biro a gun.
Idan na zo ya ka tambaye ni menene wannan, kaga in an sani sai a ma bayani gwargwadon iko.
Oh.
Kaga ba za ka in ka ajiye ka ɗau ya zama kaman ka manta shi ma.
Gaskiya ne.
To sai mu tsaya nan ko? To Allah ya sa mu dace. Wannan wanda suka game da ibtila'in nan na rugujewar na ruhe-ruhen gida, to Allah ya mayar musu da alkhairi.
Amin.
Allah ya sa su fanye a wani ɓangaren kuma.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.